AES tarayya. Wanda a dalilin wannan zama ne wata doka wacce ta kawo ruɗani take ci gaba da kawo ruɗani, maganar langue nationale ko kuma article 12, inda aka tsige ma sauran harsunan ƙasar mu ta Nijar nationalité kinsu, aka maida su langue parlée. Abin da ke ci gaba da ɗarme ma mutane kai shine, kullum sai ka ji magoya bayan Muhammadu Isu na cewa matsawar ana son a saki Bazoum, to sai an daina ambaton sunan Muhammadu Isu, ana zargin shi da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki. Tambayar da ke buƙatar amsa: shin Cani ne ke ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, ko kuma Muhammadu Issoufou? In har ba ya da alaƙa da wannan al'amari irin na juyin mulki, saɓanin yadda aka san shi a shekarun baya, da zaran an taɓa demokaradiyya shi ke hitawa sahun gaba ana yi mai kirarin zaki. To yanzu gashi demokaradiyyar ƙasar mu an walakanta ta, zaki ya yi shiru ya koma mushe, ko kuma a'a ganin yake yi al'amarin bai shahe shi ba, ya ƙetare siraɗin siyasa, babu kare bin damu, tunda tashi buƙata ta riga ya ta biya. A ƙaddara da Muhammadu Issoufou ne hakan ta sama, Bazoum yana waje, ku a ganinku za ya runguma hannuwa ya yi shiru ya nuna ba abin da ya dame shi? Duk da tsarewa irin ta babu gaira babu dalili da ake ci gaba da yi mazaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, a cikin wani yanayi da ya saba ma hakki da mutunci da kuma iyaucin ɗan adam, Isuhu Muhammadu bai taɓa hitawa ya ce komi ba, sai dai ci gaba da bugun gaba yana tunkafan cewa shi gwarzon ZLECAf ne, an ba shi firi na gidauniya ta Mo Ibrahim, shi ɗan demokuraɗiyya ne da dai sauransu. Alhali ga abokin shi, mutumin da suka yi gwagwarmaya irin ta siyasa tsawon shekara da shekaru, amma Isuhu Muhammadu ba ya da kuzarin ya hito ya tir da Allah wadde ko ya yi kira zuwa ga wasu ƙasashe a kan cewa a kula, a hankalta, a yi ƙoƙari a ɗauki matakin dakatar da wannan al'amari da ya saba matafarkin demokaradiyya gami da doka da oda cikin ƙasar mu ta Nijar. Ko kwanakin baya ya je wajen taro na jam'iyyun siyasa na duniya da ake ce ma International Socialist, taron da a wajen shi babu wanda bai yi zancen Bazoum ba. Lokacin da ya ɗau magana Isuhu Muhammadu har yi jawabin shi ya ƙare, ko sunan Bazoum bai ambato ba, balle ya yi zancen a yi ƙoƙari a sallame shi. Ba ku da ruwan da za ku wanke ma Isuhu dauɗin da shi da kanshi da kanshi ne ya shafa ma kanshi ita, kuma ɓaɓatunku ko zage-zagenku ba za su hana mu ci gaba da hitawa mu kare tafarkin demokuraɗiyya gami da doka da oda cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, wadda ku kuso ku kukiya muna tsaye tsayin daka cikin yardar Ubangiji mahalicci sai mun maido mata martabar da attata ta hanyar karya lagon mulki irin na kama karya da masu bashi goyon baya. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.